Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Tun daga batu a ƙasar Najeriya akan yawaitar wato hare-haren 'yan bindiga da kuma wato dawowar Boko Haram, da kuma rikicin da ke faruwa na wato ci gaban wato hare-haren Isra'ila ga wato Falasɗinawa da ke yankin Gaza baki ɗaya, da kuma batu akan abubuwan da ke faruwa tun daga wato ƙasar ta Algeria a wannan lokaci akan rikicin wato ƙasar Algeria da kuma ƙasar Mali, kawo wanda kawo har yanzu ƙasashen Afirka kan iya bakin ƙoƙarinsu domin daidaita alaƙar da take tsakaninsu a yanzu haka. Masu sauraro, dai ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a daren yau.
Fiye da mutum 10,000 ne suka tsere suka bar babban sansanin 'yan gudun hijira a Sudan sakamakon har-haren da dakarun RSF ke kaiwa. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders ta ce fararen hula da dama sun bar sansanin na Zamzam da ke yammacin Darfur, inda suka koma garin Tawila da ke da nisan kilomita fiye da 70, wato fiye da 70 daga can.
Footage from the area shows people, including children and families, queuing for
Wakilar BBC ta ce wasu hotunan wajen sun nuna yadda mutane a Tawila, ciki har da yara da iyalansu, ke layin karɓar abinci. A watan Fabrairun da ya wuce ne aka tursasa wa ƙungiyar likitocin agaji ta Médecins Sans Frontières dakatar da ayyukanta saboda karuwar matsalar tsaro. Dakarun RSF sun ce yanzu suke iko da sansanin. Labarin har-haren ya zo ne a yammacin jajiberin cika shekaru 2 da fara yaƙin basasa a ƙasar wanda ake tsakanin dakarun gwamnatin Sudan da kuma na RSF. Akalla mutum 50 aka kashe a yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya. Mazauna garin Zike sun ce maharan sun mamaye garin a safiyar yau Litinin, inda suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Rahotanni sun ce mata da yara ne harin ya fi shafa.
Officials in the region told the BBC they fear the number of people
Wakilin BBC ya ce jami'ai a yankin sun shaida wa BBC cewa suna fargabar adadin mutanen da aka kashe zai iya karuwa. Kazalika, a wani hari makamancin wannan a makonni 2 da suka wuce, 'yan bindiga sun kashe wasu mutum fiye da 50 a yankin. Yawancin rikicin kabilanci ko na addini su ne manyan abubuwan da ke janyo rikici a jihar ta Plateau. Yawan al'umma a Japan ya yi ƙasa a shekarar da ta gabata a sakamakon raguwar haifa-haifa da aka samu da kuma yawan tsofaffi a ƙasar. Yawan 'yan ƙasar ya ragu da kusan 900,000 a shekarar 2024, inda adadinsu ya koma ƙasa da miliyan 124. Raguwar da aka samu a bara ita ce mafi muni tun shekarar 1950.
Japanese families aren't having enough babies to replace.
Wakilar BBC ta ce iyalai a Japan ba su da isassun jariran da za su maye gurbin tsofaffin da ke mutuwa. Kuma ƙasar bata sassauta tsauraran dokokinta na shiga da fice ba domin ba da dama 'yan waje su shiga cikin ƙasar. Duk da kasancewar da baki a ƙasar, bara ce shekara ta 14 a jere da ake fuskantar raguwar mutane a ƙasar. Yawanci matasan ƙasar da ba sa aure da wuri, ballantana su haihu da wuri. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar da ke kula da harkokin caca a Burtaniya na tuhumar mutum 15 da take zargi da amfani da bayanan sirri wajen yin caca a kan lokacin da aka yi zaɓen ƙasar na bara. Waɗanda ake tuhumar sun haɗar da mutanen da ke da alaƙa da jam'iyyar Conservative wanda ke kan mulki a wancan lokacin. Daga cikinsu akwai tsohon ɗan majalisar dokoki Craig Williams, wanda ke da kusanci da tsohon Prime Minister ƙasar Rishi Sunak. Ana kuma tuhumar wani tsohon jami'in ɗan sanda wanda aka ɗora wa alhakin kare ministocin gwamnati. Majalisar Dokokin Jamus ta sanar da ranar da za a zaɓi shugaban babbar jam'iyyar masu ra'ayin riƙau Friedrich Merz a matsayin sabon shugaban gwamnatin ƙasar ta Jamus. Zaben zai kasance nan da makonni 3 masu zuwa, wato daidai da 6 ga watan Mayu. Jam'iyyar Mr. Merz ta Christian Democrats da kuma ta CSU sun amince su kulla kawance da jam'iyyar Social Democrats mai matsakancin ra'ayin sauyi. Wanda kuma na buƙatar amincewar 'ya'yan jam'iyyun.
Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar na fargabar cewa jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ba lallai ta aiwatar da buƙatar 'yan ƙasar ta ƙara albashin ma'aikata da aka yi ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da shirin ke kunshe da su kuma za mu soma ne daga Sudan, inda ƙungiyar likitoci ta duniya ta ce sama da mutane 10,000 ne suka tsere wacin zarafi daga sansanin 'yan gudun hijira ta Zamzam da ke Darfur zuwa garin Tawila mai nisan kilomita sama da 70 cikin kwanaki 2 da suka gabata. Sansanin da al'umma sama da rabin miliyan ke rayuwa sakamakon tserewa yaƙi a wasu yankunan Darfur ya kasance inda mayaƙan RSF ke kaiwa hari tun a ƙarshen mako. Mayaƙan sun ce a yanzu ma suke iko da sansanin. Ga fasarar rahoton Mayeni Jones.
Dubban mutane sun isa Tawila da ke arewacin Darfur. Da dama daga cikin waɗanda suka tsere da ƙafafunsu na goye da kayansu a baya. Hotuna daga yankin sun nuna mutane a Tawila da suka hada da yara ƙanana da iyalai kewaye da kayan da suka iya tserewa da su. Ƙungiyar likitoci ta MSF ta ce da dama daga cikinsu na cikin yanayin tsananin ƙishirwa da gajiya. An tilastawa ƙungiyar rufe ayyukanta a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam a watan Fabrairu sakamakon ƙaruwar rashin tsaro. Ƙungiyar ta ce bata samu damar tuntuɓar mutanen da ta aiki da su a sansanin ba. Wani ma'aikacin sa kai daga sashen dafa abinci a sansanin na Zamzam ya shaidawa BBC cewa ya isa wani gari a kusa da Alfashar wanda dakarun RSF suka kai wa hari bayan ya kwashe sa'o'i 7 yana tafiya. Da farko ya yi ƙoƙarin tafiya da mota, amma dakarun RSF suka harbi motar har ɗaya daga cikin abokan tafiyarsa ya mutu. A watan Agusta aka ayyana yunwa a sansanin na Zamzam wanda ke ƙarƙashin iko tsawon shekara ɗaya tare da babban birnin Alfashar. Birnin na Alfashar shine birni na ƙarshe da sojojin Sudan suka karɓe a Darfur. A ranar Talata, yaƙi tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF zai cika shekaru 2.
A gaida Zulaiha Abubakar da fassarar rahoton Mayeni Jones. To idan muka je Najeriya, jami'an tsaro a jihar Borno sun kama wani malami da ake zargi da cin zarafin wani ƙaramin yaro ta hanyar zane shi, wanda aka gani cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Bidiyon mai tayar da hankali ya nuna yadda malamin ke dukan ɗan ƙaramin yaron da sanda, yayin da wani yaron kuma ke watsa masa ruwa da ƙasa a jikinsa cikin yanayi na tsananin zafin rana. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara 6 cikin 10 na fuskantar irin wannan nau'i na cin zarafi a Najeriya. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin a gaggauta gurfanar da mutumin mai suna Bukar Madu bayan kama shi, wanda ake zargi da cin zarafin ƙaramin yaron mai suna Bashir Gaji mai kimanin shekara 6, wanda aka gani a cikin wani bidiyo da ke ta yawo a shafukan sada zumunta. An dai kama malamin ne a daren ranar Asabar a unguwar Umarari da ke birnin Maiduguri. Dauda Iliya shine mai magana da yawun gwamnan jihar Borno.
Wannan lamarin ya faru ne ranar 5 ga watan Maris, wato 5 ga watan Ramadana kenan. Amma tun wancan lokacin bidiyon bai fito ba sai 'yan kwanaki 2 zuwa 3 nan, inda ya karaɗe shafukan sada zumunta ga baki ɗaya. Shi mai girma gwamna Professor Babagana Umara Zulum da ya ga bidiyon hankalin shi ya tashi, ya ba da umarnin cewa a nemo duk inda shi wannan mutumin yake. Aka fara bincike, gaskiya an ɗauki tsawon lokaci ana neman shi wannan mutumin. Da farko an yi tunanin ko yana karamar hukumar Ganzai ne, amma daga baya sai aka zo aka gano cewa yana unguwar Umarari a nan birnin Maiduguri, sannan kuma shi malami ne na wannan yaron. Ganin haka aka je aka kamo shi wannan malami, sannan kuma shi mai girma gwamna ya bada umarnin cewa a tabbatar da cewa duk abin da doka ya tanada game da irin abin da mutumin ya aikata, a tabbatar cewa an hukunta shi. Domin jihar Borno tana da dokar kare haƙƙin yara da ake kira Child Protection Law.
To yanzu haka suna ina kenan?
A halin yanzu na mika shi ga jami'an tsaro, sannan kuma shi mai girma gwamnan ya ba da umarnin cewa a samo a ɗauko mahaifiyar wannan yaron, ita tana garin Monguno ne, domin Boko Haram sun hallaka baban wannan yaron, ita kuma tana zaune a garin Monguno, sannan kuma za su saya mata gida a nan birnin Maiduguri. Shi kuma mai girma gwamna ya sanar da cewa zai ɗauki nauyin karatun yaron nan, ana tabbatar da cewa shi ma ya zo mutumin kansa.
To a halin da ake ciki, waɗanne matakai ne gwamnatin jihar za ta ɗauka domin kare sake faruwar irin haka?
To akwai hukuma da shi mai girma gwamna ya kafa na lura da karatun tsangaya.
Da kuma islamiyoyi suna da shugabanni, su kuma yanzu haka sun ɗauki mataki domin ganin cewa an tsaftace, an kara inganta tsarin karatun tsangaya da kuma karatun allo da ake yi. Ina tabbacin cewa ire-iren waɗannan ababen da ake samu nan da can zai kasance abin da su masu mai da hankali a kai domin a ga cewa an kare.
Zuwan shafukan sada zumunta dai na ƙara fito da yadda ake cin zarafin yara a jihohi daban-daban na Najeriya. Ko a yanzu haka ma akwai wani bidiyo makamancin wannan da ke yawo a shafukan sada zumunta da ke nuna wani ɗalibi da a yanzu haka yake kwance a asibiti a jihar Neja, wanda ake zargin wani malami ne ya yi mishi duka tare da ji masa ciwuka a bayansa. Can kuma a jihar Adamawa, jami'an tsaron 'yan sanda sun kama wani boka da ake zargin ya kashe wani yaro ɗan shekara 11 tare da cire wani sassa na jikinsa bayan an kai yaron wurin shi domin neman masa magani. Ko a tsakiyar watan Maris na wannan shekarar ma, rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wani malamin makarantar allo bisa zargin duka da ta kai ga kashe wani ɗalibinsa. Aisha Ali Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har wa yau da muna Najeriya, amma a jihar Plateau, inda akalla mutum 50 ne ake cewa an kashe a wani hari da wasu mahara suka kai a karamar hukumar Basa ta jihar. Hukumomin gwamnatin jihar ta Plateau sun ce an kai hari ne a cikin daren jiya a garin Zike da ke yankin Kwal a karamar hukumar ta Basa. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Mai ba gwamnan jihar ta Filato shawara kan harkokin tsaro, Admiral Shipi Gakji mai ritaya, ya shaida BBC cewa an kai harin ne a cikin daren jiya wayewar garin yau Litinin, kuma adadin waɗanda aka kashin ya kai 40. Bayanai dai sun nuna cewa maharan sun buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi a lokacin da suka shiga ƙauyen na Zike. Wani shugaban al'umma a yankin na Kwal ya shaida wani gidan talabijin mai zaman kansa cewa maharan sun shammaci tawagar 'yan banga da jami'an tsaro ne da ke sintiri, inda suka bari sai da suka je rangadi a wani ƙauyen sai suka afka wannan garin na Zike. Ya ce duk da cewar jami'an tsaro sun juyo kana suka yi nasarar fatattakan maharan, amma dai ko da suka yi hakan mai afkuwa ta afku, domin sun riga sun kashe mutane 36 nan take, yayin da wasu huɗu suka cika daga bisani. Har wa yau akwai wasu mazauna garin da suka samu raunuka kuma yanzu haka suke jinya a asibiti. Wannan dai na zuwa ne kimanin makonni 2 bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar ta Filato, wanda ya sanadin kashe mutane fiye da 50 da kuma tarwatsa wasu da dama, lamarin da ya girgiza gaba ɗayan ƙasar, kana ya jawo Allah wadai daga sassa daban-daban, ciki har da fadar shugaban ƙasa. Filato dai jiha ce mai al'umma masu bambancin ƙabila da addini, wadda ta daɗe tana fama da rikici mai nasaba da siyasa da addini da kuma ƙabilanci. Sau da yawa dai akan zargi makiyaya da laifin kai irin waɗannan hararen na cikin dare a matsayin ramuwar gayya a rikicin da suke yi da manoma. Sai dai a lokuta da dama sukan musanta hakan. Hukumomin ƙasar dai sun sha kafa kwamitoci domin magance wannan matsalar, amma duk da haka lamarin ya ci tura. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Abuja, Najeriya.
To ga dai kuma ƙarin bayani da shugaban ƙaramar hukumar Basa ɗin, Honorable Sunday Abduyewa Haruna Shehu Tangaza, kan alƙalaman mamatan da kuma halin da ake ciki.
Mutane suna zaman su suna barci, ba wani kwankwasawa, ba wani gaira ba dalili, ba sokana, ba komai aka afko musu. Kawai sun ji ruwan harsashe a gidaje, sun shiga suna kakkashewa, a kan titi sun samu mutane sun kakkashe.
To kamar mutane nawa ne aka suka rasa rayukansu a wannan lamari?
To kawo yanzu dai za a kai an ƙirga dai sun kai mutum 51.
Waɗanda suka samu raunuka fa?
Dama a asibiti mutum biyar sun an kai su JUTH. Amma biyu sun rasu a JUTH ɗin, shine ya zama 51.
To wani hali ake ciki a wannan garin yanzu na Zike?
Sai halin zaman dardar ba, da bacin rai da tsoro da dai abin da irin wannan abin yakan haifar wallahi.
To kamar kawo yanzu me aka sani game da ko su wane ne suka kai wannan harin?
Eh to su wayar suna nan ai ba su san mutanen ba, yare da suke yi ne dai sun ji, kuma sun sa kayan sojoji galibinsu.
To babu wani abu da ake ganin ya ja wannan, watakila wani saɓani ko jiƙaƙƙiya da ke akwai tsakanin Waɗannan mazauna garin da kuma su waɗanda ake zargin su ne suka kawo harin?
Babu, mun yi tambaya kowa ko wani abin da ya hada su dama ko wani abu ya taba faruwa, babu, wallahi babu. Wannan abun kawai ne mugunta ne da an hada da halin a kai mutane inda ba su son su je. Domin barin baka misali, shekarar jiya a Mayango, banda nan na jiya, mutum uku a gidansu aka shiga aka kakkashe su. Shekaran jiya, banda shekaran jiya na ciki, an kashe mutum uku. Haka dai a nan Kwall ɗin an kashe mutum biyu. To aikin kenan kowane rana, to ba mu san me ake nufi da wannan ba.
To a yanzu a zaman ka na shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar ta Filato, akwai wani ɗauki da kuke shirin kaiwa jama'ar wannan gari?
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaranmu na daren yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.